أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tuke ne a ƙarshen aya ta 27, haka ne ko? Summa yatubu Allahu min ba'da zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Yau za mu tashi farkon aya ta 28. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne dangane da hukuncin waɗanda ake yanka musu albashi su da matansu da 'ya'yansu, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma, a rinka biyan su a kowane wata ba tare da suna yin wani aiki ba. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? A ina ga wannan baya buƙatar dogon bincike mutum ya gane cewa bai halatta ba, domin babu wani dalili da za a sa sunana ko a sa sunanka ko ke ko shi a ƙaramar hukuma a rinka yin boca ana biyan ka kuɗi kuma kai ba ma'aikaci ba ne ba, ko ana biyan ki kuɗi kuma ke ba ma'aikaciya ba ce ba. Ba wata hujja da wani babban jami'in gwamnati zai yi wa wani gata a haka, ko ya sa a sa sunan 'ya'yansa ko sunan matarsa ko sunan ƙannansa a rinka biyan su a kowane wata. Wannan haramun ce tsantsa, domin mutum yana karɓan abin da bai yi aiki a kai ba. Don saboda haka duk waɗanda suke yin wannan, in suna ganin gata suka yi wa 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu, su tabbatar ba gata suka yi musu ba, domin sun ɗauki dukiya ta jama'a ba tare da haƙƙin ɗauka ba. Allah ya tsare mu. Wannan yana tambaya ne dangane da gina masallaci. Mun karanta aya da ta wuce a baya cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Wato bai halatta ba ko bai dace ba ko bai inganta ba ga waɗanda suke ba musulmi ba su ce za su raya ɗakin Allah. Abin nufi, ko da sun kashe kuɗi wajen gina masallaci, to su ɗin ba su cancanta a ba su lada ba, saboda abin da suka siffanta da shi na kafirce ma Allah da kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi mai tambayar abin da yake tambaya shine, me hukunci idan shi kafiri ya kawo taimako wajen a gina masallaci? Na farko dai da ya ba da taimako baya da lada a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ko kuma idan kuka karɓa kuka yi amfani da kuɗin wajen gina masallaci ya halatta, kuka yi amfani da shi wajen gina makaranta ya halatta, dan dukiya ta Ubangiji ce asalinta. Ina fata an fahimta. Shi sharaɗin ya samu lada shine sai in yana da imani, tunda baya da imani baya da lada. Kasancewar baya da lada bai nuna ginin da yayi ba na masallacin to kuma sai a rushe, tunda wanda ya gina shi ba musulmi ba ne. Ko ba za ku je ku roƙe shi ba, musulmai kuke roƙa su kawo dukiyarsu. Sai wani wanda ba musulmi bai kawo dukiya sai kuka gina masallaci, babu wani laifi a kai. Wannan kuma ya ce mu ne muka yi sallar juma'a a wani gari, to sai liman ya haɗe tsakanin huɗuba ta farko da ta biyu ba tare da ya zauna a tsakanin huɗuba guda biyu ba, ma'ana dai ya yi huɗuba ɗaya kawai ya yi sallah. To sallar mu ta juma'a ta yi ko ba ta yi ba? Abin da yake sananne wanda annabi ya dawwame shi a cikin rayuwarsa shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar juma'a, tsakanin huɗuba ta farko da kuma huɗuba ta biyu. Zama iri biyu annabi ke akan mimbari. Farko da ya shigo masallaci ya hau mimbari zai wa mutane sallama, to lokacin ladan zai fara kiran sallah, annabi kuma sai ya zauna har a kammala kiran sallah, yana ansa kiran sallah. Bayan an kammala sai ya tashi ya fara huɗuba. Idan ya yi huɗuba ta farko ya kammala sai ya ɗan zauna. Wannan zaman da yake takaitacce ne. Waɗansu malamai suka ce gwargwadon tsawon zaman shine gwargwado na zama na jilsatul istiraha. Waɗansu suka ce a'a, liman zai zauna ne ya yi shiru gwargwadon yadda a iya karanta suratul ikhlas.
Kuma zai shiru, baya karanta kowane zikiri. Shi liman ba abin da zai ce, kuma ma mu ba abin da za ku ce, kawai shiru ake yi a wannan zaman, dan takaitaccen zama. Sannan sai tashi ya kawo huɗuba ta biyu. To wannan shine abin da annabi ya dawwame shi a cikin halin rayuwarsa, bai yi fashi a kai ba. Akan haka Imam Bukhari yayi babi, ya ce babul qa'idati bainal khutbatayn yawmal jumu'ah, babun da yake magana akan zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar Juma'a. Karkashin babin ya kawo hadisi da ke nuna annabi ya kasance yana zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar Juma'a. Kasancewar ya kasance yana zama, to kaga wani abu ne da ya dawwama a kai. To sai malamai suka yi saɓani dangane da wajabcin zaman ko rashin wajabcin sa. Imamu Shafi'i shi yana ganin zaman wajibi ne, ya ce domin tun daga lokacin da annabi ya hau minbari har ya zuwa ya gama huɗuba ya zo ya sallah, duk gaba ɗaya sunansa sallah, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, a dai iya fahimtar mustahabbanci cewa mustahabbi ne, mustahabbi mai ƙarfi, amma bai kai wajibi ba, domin alfi'il la yadullu alal ijab, mujarradul fi'il la yadullu alal ijab. Kasancewar annabi ya aikata kaza baya nuna wajibci. Da yayi umarni da kaza ne, to ƙarƙashin umarni sai a fahimci wajibci ko mustahabbanci. Ina fatan kun fahimci fikihun mas'alar. Ibn Hajar ya yi bayani mai kyau ƙarƙashin sharhin wannan hadisi. A taƙaice dai dangane da wannan abin da na faɗa, idan muka kulla alaka da tambayarka, wato wannan huɗuba da limami yayi ba tare da ya zauna a tsakiya ba, ba ta da tasiri wajen lalata sallah ɗin. Rashin zama ɗin kaɗai baya lalata ita sallar Juma'a, sallar ku ta Juma'a ta yi. Sai dai shi ya samu tawaya a cikin huɗubarsa, ba zai samu cikakken ladan batun da ya rage wani abu cikin koyi da annabi a wajen yin huɗuba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai bai shafi ingancin sallar Juma'a ba, sallar ku ta Juma'a ta yi. Ba a yin komai idan limami ya zauna, babu wata addu'a da ake yi, shiru ake, kowa ma zai shiru, shi liman zai shiru ko ma mu kowa zai shiru. Waɗansu kan daga hannu su yi addu'a, bai zo cikin sunnar annabi ba. Yana yin tambaya dangane da idan mutum ya tashi yin sujada, me zai fara kaiwa ƙasa? Zai fara kai gwiwoyinsa ƙasa ne ko zai fara kai tafukan hannunsa ƙasa? Matsala ce da aka yi saɓani, amma hadisin Abu Huraira wanda Imam Abu Dawud ya rawaito ya riga ya yanke hukunci. Manzo Allah ce idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi. Kaga wannan nassun ne fi mahallin niza. Yace idan ɗayan ku ya so ya sujada, kar ya gurfana yadda raƙumi ke gurfanawa, dan shi raƙumi yakan fara zuwa ne da gwiwoyinsa idan ya tashi zama. To kar ku yi yadda raƙumi ke yi, a'a lalle mai sallah wal yada' yadayhi, ya fara sanya hannayensa akan ƙasa qabla rukubatayhi, kafin gwiwoyinsa. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Wannan kuma yana cewa akan haifi waɗansu mutane a halittar su kaga sun yi fari da yawa, waɗanda ake kiransu zabiya ko zabaya kamar yadda ya rubuto. Ya ce to akwai wani hadisi da ya nuna cewa wai mutum ya sadu da matarsa a lokacin haila shi ke kawo idan an samu ciki ɗan ya zama haka. A hadisi dai ban san wani hadisi ba kan haka, kuma wannan matsala ta fi alaƙa da likitanci, gaje ka tambayi likitoci haka ne. Sannan ma shin akwai yiwuwar lokacin da mace take cikin yin haila kuma ta ɗauki ciki? Wannan abin tambaya ne. Haila ɗin na zuwa ba yankewa bai, ta iya ɗaukan ciki a daidai wannan lokacin? To ka koma ka je ka tambayi likitoci, tunda su ne ahlul zikiri a wannan babin, kuma an ce fasalu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun. Abinda duk baka sani ba sai ka jingina abin zuwa ga wanda wannan shine layinsa ne, ɓangaren sa ne, kwas ɗinsa ne, akai ya ɗauki rayuwarsa akai, sai ka girmama masa, sai ka girmama hurumin iliminsa shi ma. Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai suna yin kilili na dabino, su ɗauki iri daga cikin tamatar dabino su sanya a cikin tamatar dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ya ce ba ya da amfani. Sai ba su yi ba, sun ɗauka nassi ne, yana magana ne da umarni na shari'a. Saboda haka sai ba su yi ba, sai suka samu ci baya a harkar noma a wannan shekarar. Manzo Allah ya ce ya haka? Suka ce a kai ne ka hana mu muna yin kilili ka ce mu daina yi. Sai ce a antum a'lamu minni bi shu'uni dunyakum, kun fi ni sanin sha'anin duniyar ku, ku je ku yi kayan ku tunda yana da amfani. Ina fata an fahimta.
Dukan wannan na nuna akwai waɗansu ilimomi da suka shafi rayuwa wanda ko musulmi na iya karanta su. Matuƙar za su taimaka wa rayuwa, su tallafa rayuwa ta kiwon lafiya, ta tattalin arziki, ta zamantakewar jama'a, ta gyara tsarin gari, ta gyara tituna, ta gyara birane, musulmi zai iya karanta su. Babun su al'aslu fiha shine alhillu, wanda ya da'awar haramci sai a ce ina hujjarka, domin asalin abu shine alhillu, halacci. In wani ce ba haka ba haramun ne, sai a ce kawo hujjar da ta haramta, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan ce kai da kake mai hujjar ka, sai ka ce ni na tafi ne akan al'asl, domin asali kan dukkan abin da yake mai amfani cikin dangin ci, cikin dangin sha, cikin dangin wata sana'a, kai hatta asali cikin abin da ya shafi kasuwanci, albai wa shira, al'aslu fi shi shine alhillu. Duk wanda ya da'awar haramci to sai a ce kawo dalili. Shi yasa idan ka ɗauki nau'ikan kasuwanci ko a da ko a yanzu ko wanda za su zo nan gaba wanda mutane ke yi, waɗanda suka zama haram ƙididdigaggu ne, amma sauran babun na halal ba sa iya ƙidayuwa. Ina fata an fahimta. Wannan kuma yake cewa shi yana son yayi karatu na addini, yana da sana'a kuma yana da iyali. Idan ya ce zai tsaya ya karatu ta zai iyalinsa za su tagayyara. To kuma amma idan ya tafi sana'a kuma zai rasa karatu, to ya zai kenan? Wai ke son a bashi shawara. Shawara shine sai ka wari wani awa cikin awanninka na yini wanda bai ci karo da lokacin da kake zuwa neman abincinka ba. Duk dai wanda ya tafi kasuwa ƙarfe 10 ya taso ƙarfe 4 na yamma ko ƙarfe 5, ai ya taso daga kasuwa. To tsakanin magariba da isha'i har zuwa ƙarfe 9 dare ya ishe ka kaje kai karatun addini. Ka nemi malami mai tsoron Allah, ka nemi malami mai takawa, ka nemi malami da ya karantu ya san addinin, ya ishe ka kai wannan karatu. Ba lalle ba ne ba sai ka daina zuwa kasuwa, ka daina sana'ar ka dan ka zo ka tare kai karatun addini. Wannan zai bayi zuwa kai kanka ka tagayyar kanka, ka tagayyar iyalinka, wanda ciyar da su ya zama wajibi. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa malam menene riya? Sannan kuma yaya riya take? Sannan me hukuncin da ibada idan me hukuncin ibadar da riya ta shiga cikinta? Lafazin arriya'u haka yake a larabci, arriya'u, mu ma a Hausa sai mu ce riya. Wato daga ra'a yura'i riya'an wa mura'atan, kamar jahada yujahidu jihadan wa mujahadatan. Idan an ce ra'a yani amila amalan liyarahu nas, ya aikata aiki don mutane su gani. Idan an ce wane yana riya, wane yana aikata aiki kawai don mutane su gani, ba dan Ubangiji ta Allah ya bashi lada ba, don mutane su gani su yabe shi. To wannan ita ce hakikanin riya, yin aiki don mutane. To ita kuma riya haramun ne, hukuncinta ita kanta riya shirka ce karama idan riyar ta zama kaɗan. Tunda Ibn al-Qayyim lokacin da yake bayyana karamar shirka sai ce ka yasirin riya'i, kamar karamar riya. Sai malamai suka ce faɗinsa cewa kaman karamar riya ya nuna idan riya ta girmama to za ta iya zama a shirkul akbar, babbar shirka wadda za ta fitar da mutum daga musulunci. Kuma riya sifa ce daga cikin siffofin munafukai. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Siffa ce daga cikin siffofin munafukai yin aiki dan wani ya gani. To me hukuncin ibada da riya ta shiga cikin sa? Aiki da riya take shiga cikin sa kashi-kashi ne. Kashi na farko, aikin da farkonsa yana da alaƙa da ƙarshensa. Farkonsa yana da alaƙa da ƙarshensa, kamar sallah, raka'a farko tana da alaƙa da ta huɗu. Idan raka'a farko ta lalace, wannan lalacewar za ta nasu zuwa raka'a ta huɗu. Idan raka'a ta ƙarshe ta lalace, wannan lalacewar ta zai haifar da lalacewar raka'a ta farko. To idan riya ta shiga cikin aiki irin wannan, wanda farkonsa na da alaƙa da ƙarshensa, ƙarshensa na da alaƙa da farkonsa, to tana lalata aikin ne gaba ɗaya. Amma idan ta shiga aikin da yake a rarrabe, farkonsa baya da alaƙa da ƙarshe, ƙarshensa baya da alaƙa da farko, to tana lalata iya inda ta shiga ne, sauran inda bata shiga ba to shikenan aikin yana nan bai lalace ba. Alal misali, Mutum ya ware naira 1,000 zai bayar sadaka, ya ba da 100 da kyakkyawan niyya da ikhlasi, ya ba da wata 100 da kyakkyawan niyya da ikhlasi, har ya raba 700 a haka. A 300 ƙarshe sai mutane sai gani sai riya ta shiga cikin jikinsa. To kaga wannan riya ta lalata naira 300 ƙarshe, amma 700 ɗin farko ta yi mai ta tsira, domin a lokacin da ya bayar, a lokacin ya bayar da kyakkyawan niyya, riya bata faɗo masa ba sai bayan ya zo 700 zuwa 800 zuwa 900 zuwa cikon 1000. To a lokacin da sai wato ainihin ta lalata iya inda ta shiga. To shi kuma aiki irin wanda farkonsa ke da alaƙa da ƙarshensa ɗin, riya ɗin dangane da shigar ta ciki ta iya yiwa tunanin ne kawai ya zo sai mutum ya kautar da shi, ya jaddada niyya da ikhlasi, to wannan baya da tasiri wajen lalata aiki, aikin mutum yana nan lafiya lau. Ta iya yiwa dama mutum ya fara aikin asali don mutane su gani, to a nan gurin gaba ɗaya aikin ya rushe kenan gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Ta iya yiwa ya fara aikin da kyau amma riya ta faɗo a tsakiya, to shine kaga idan farko na da alaka da ƙarshe, faɗo wata tsakiya ta lalata me? Ta lalata hatta farkon. Mutum zai sallar nafila raka'a huɗu, raka'a biyu yayi su mai kyau, raka'a ta uku da kyau, da ya shiga raka'a ta huɗu sai ya ga waɗansu suna kallon sa, sai ya dan gyara ruku'insa sama da yadda yake yi da, da sujadarsa sama da yadda yake yi da, da zaman tahiya ya kanannaɗe sama da yadda yake yi da. To wannan riyar da ta shiga ta rusa duk wancan abin da ya baya. Da haka dai riya tana da haɗari, kuma yana da kyau karanta babuka na tauhidi da suke magana akan riya da kashe-kashenta da haɗarinta wajen lalata aikin bawa. Allah ya tsare mu daga riya, Allah ya tsarkake niyoyinmu daga riya. Za mu tashi kan aya ta 28, haka ne ko? Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Bato bayan mun kammala magana akan ayoyin da suke magana wato ainihin akan yaƙin Hunaini, wanda muka yi bayani a jiya. Ƙarshen yaƙin dai an ci nasara, wato musulmai sun ci nasara akan kafirai, an kuma samu ganima mai tarin yawa. A cikin musulmai adadin mutanen da suka yi shahada mutum huɗu ne kacal duk a wannan rugumutsin yaƙin, mutum huɗu kawai suka yi shahada. Kafirai ko adadin da aka kashe suna da yawa, dan a cikin kabila ɗaya cikin kabilu ma an kashe mutum 70, banda sauran kabilu da suka yi kawance suka shigo ciki, wato dai suna da yawa. Sannan an samu ribar yaƙi, an samu wato ainihin tsakanin mata da yara a matsayin bayi sama da mutum 6,000 ko 6,000. An samu raƙuma, waɗansu malamai suka ce 6,000, waɗansu suka ce raƙuman da aka samu sun kai 20,000, bayan tumaki da awaki sama da 40,000, bayan komai da komai da aka samu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi godiya ga Allah game da wannan. Galibi daga cikin malamai suka ce wato ganima da aka samu a yaƙin Hunain wato kamar ta shafi ta yaƙoƙi ne guda biyu, ya buɗe Makka da kuma Hunain din. Tunda lokacin da aka shiga Makka aka ci nasara akan mutanen Makka, ba a kama su ma a matsayin fursunoni, ba a ƙwace dukiyar kowa ba. Wato manzon Allah ya yi musu almannu, dama an ba shi zaɓi. Fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddul wathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. An ba shi zaɓi idan ya kama abokanan faɗa a wajen yaƙi, idan ya ga dama zai iya ba su kyautar kansu ya ce na ba ku yanci ba sai kun fanshi kanku ba. In ya ga dama zai iya cewa ku fanshi kanku, in ya ga dama zai iya mayar da su bayi, in ya ga dama zai iya karkashe su. In hakan ya ga shi yafi maslaha game da musulmi da musulunci, shi yafi gyara game da musulmi da musulunci. To tunda aka ba shi wannan zaɓi sai ba a kama kowa a Makka ba, kuma ba a samu dukiyar kowa a Makka ba. Mutanen Makka an ba su kyautar kansu duk da an ci su da yaƙi, an shiga Makka da ƙarfi, kuma an ba su kyautar dukiyoyinsu ba kwacewa kowa dukiyarsa ba. To da aka je Hunaini aka samu wannan ganima mai yawa, wato kenan sai ya zanto kamar ganimar Makka da ta Hunaini duk aka samu a lokaci guda, in an kwatanta yawan abin da wato ainihin aka samu. To amma da aka zo kaso, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi kaso wanda mutane ba sa tsammanin shi zai yi. Domin mutanen Madina gaba ɗaya ba wanda aka baiwa komai a cikinsu. Mutanen da suke almuhajirun an babba su dukiya da yawa, waɗansu ma cikin wanda a lokacin da aka buɗe Makka suka musulunta an babba su raƙuma ɗari ɗari cikin mutanen Makka. Akwai wanda ma bai ƙarasa musulunta ba, shine irin su Sufyan ibn Umayya, bai ma ƙara musulunta, bai ma musulunta ba a lokacin, yana cikin almu'allafati qulubuhum, amma manzo Allah ya ce a bashi raƙumi 100. Abu Sufyan da bai daɗe musulunta ba raƙumi 100. Imam Bukhari ya kawo mutum shida wanda kowa manzo Allah ya bashi raƙumi 100. Ibn Hisham ya lissafa mutum 18, kowa manzon Allah ya bashi raƙumi 100.
To amma mutanen Madina ba a ba su komai ba. Sai suka koma gefe suka ce idan tsanani yayi tsanani sai a kirawo mu, idan an zo rabon ganima kuma banda mu. Dan adam ne, dan ya faɗi wannan magana dan adam ne a matsayinsa na dan adam. Sai dai rinjayen imaninsu da rinjayen hijira da jihadi bai kai wannan kalma ta rusa ayyukansu ba, kamar yadda na kwatanta mana misali a can baya cikin waɗansu darussa. Amma dai sun nuna damuwarsu, manzon Allah kuma ya farga cewa lalle sun damu, ba ya rabon ganima da su ba. Sai manzon Allah ya tara su wuri guda ya ce kar wanda ya zo wajen sai su. Suka taru, ya ce ya ku mutanen Madina, shin ban same ku ba kuna batattu Allah ya shirye ku a sanadiyata? Suka ce eh. Ban same ku ba kuna gaba da juna Ubangiji ya haɗa kanku a saboda zuwa na garinku? Suka ce ƙwarai da gaske. Ban same ku ba kuna kaza Ubangiji ya mayar da ku kaza saboda zuwa na? Suka ce ƙwarai da gaske. Yace ku bani ansa mana. Suka ce wace ansa za mu baka? Sai ce wallahi inda kun ga dama da kun bani ansa. Kwa iya cewa da ne an kore ka daga mahaifarka mun baka masauki, mutanenka sun kafirce maka mun yi imani da kai, ka rasa wanda zai taimake ka mun taimake ka, kuma in kun ga dama kwa iya goranta mun wannan. Suka ce ba mu isa ba, almannu lillahi wa rasulihi, Allah da manzansa ne ke da abin da za su yi mana gori, ba mu da abin da za mu yi wa manzan Allah gori. Manzan Allah ce haba mutanen Madina, yanzu ba zai faranta muku rai ba mutanen gari kaza su tafi da tumaki, mutanen gari kaza su tafi da awaki, mutanen gari kaza a ba su raƙuma, ku kuma ku tafi da manzan Allah cikin garinku. Wanne ne zai fi faranta muku rai? Wane ne ya fi kaso mai tsoka? Wanda ya tafi da tunkiya garinsa, da wanda ya tafi da raƙumi, ko wanda ya tafi da manzan Allah garinsa? Ya ce wallahi inda mutanen Madina za su ɗauki titi su yi nan, mutanen wani gari su ɗauki titi su yi nan, wallahi titin mutanen Madina zambi. Ya ce wannan bai ishe ku ba, dan me zukatanku za su damu dan wani ɗan abu na duniya da na fifita waɗansu mutane, shi ma dan in jawo su zuwa ga musulunci na yi, ko ɗin kuma na dogarar da ku da imaninku da ƙarfin aƙidar ku, ko an ba ku ko ba a ba ku ba kun yadda. Ma'ana kamar yana so ya ce da su wa minan nasi man ya'budullaha ala harbin fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Waɗansu sai an lallashe su kafin su shigo musuluncin, ku ba ku buƙatar lallashi. Waɗansu sai da kyauta da kuɗi sannan su shigo, ku ba ku buƙatar kuɗi, kuna yin musulunci dan Allah, me zai dame ku? Mutanen Madina suka fashe da kuka dan farin ciki. Manzo Allah ya tashi ya ce gaba ɗaya annasu ditharun wal ansaru shi'arun. Yace mutanen Madina su ne ya ciki, wanda ba su ba shine babban riga. To tsakanin ya ciki da babban riga wanne ke taba jiki? Ya ciki ke taba jiki. Manzo Allah yana so ya ce mutanen Madina su ne nawa, wanda ba su ba yana bayan su. Ma'ana mutanen Madina su ne abokanan sirri na, wanda ba su ba sai dai ya ji daga bakin su. Ma'ana da wannan ya lallashi mutanen Madina, kalmomi masu ratsa zuciya, suka yi ta kuka don kuka da farin kukan farin ciki sai da duk suka jika gemunsu da hawaye. Sannan suka tashi suka ce ba komai, mun amince, mun yadda da rabon da Allah ya yi, mun yadda da rabon da manzon Allah ya yi, tunda sun san manzon Allah baya yin rabo sai da umarnin Allah. To amma a wannan lokaci fa sai da aka samu wanda suka ce da annabi bai yi adalci ba, zalunci yayi. Manzon Allah ya nuna irin su, ya ce ire-iren waɗannan da suka ci gyara na a yanzu bayan na yi wannan rabo, za a samu waɗansu za su fito daga cikin tsatsansu, irin wanda in kun gansu za ku raina sallarsu in kun ga yadda suke tasu, za ku raina azuminsu, za ku raina karatunsu in kun gana ku, amma suna fita daga cikin addinin musulunci irin yadda kibiya take fita daga cikin kwari idan an harbata, ko irin yadda kibiya saboda tsananin ƙarfi take huda abin da aka harbata huce ta wuce waje, haka suke fita daga cikin addinin musulunci. Ma'ana wanda tsananin rikonsa da addini ya kai su ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su sallama ba inda ya dakatar da su, ba su tsaya ba a inda ya tsayar da su. Allah tsare mana addinin mu, Ubangiji ya dora mu akan daidai. Sai Allah kuma ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce lamma nafallahu al-mushrikina anil masjidil haram, yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kore mushrikai daga masallaci mai alfarma ta hanyar wannan aya da ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani fa mushrikai najasa ne. Mushrikai najasa ne. Idan an ce al-mushrikun, waɗansu malamai suka ce sun shafi dukkan jinsin kafirai, waɗansu malaman suka ce a'a, sun shafi masu bautar gunki ko masu bautar wani Allah. Abin nufi dai banda Ahlul kitabi, banda yahudu, banda nasara wato kirista, domin Allah ya bambanta su ta hanyar yin atafin wani akan wani, da Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kaga ya ce innal ladzina kafaru min ahli kitab, sai kuma ya ce me? Wal mushrikina. Kaga ya nuna waɗannan daban, waɗannan daban. Lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, kaga nan ma an nuna waɗancan daban, waɗancan daban. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda wal ladzina ashraku, wannan ya nuna waɗancan daban, sannan kuma waɗannan daban. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina an yunazzala alaihim min khairin min rabbihim, ya nuna waɗannan daban, waɗannan daban. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. Ma'ana dai mushrikai daban, Ahlul kitabi daban. Haka waɗansu malamai suka ce. Don haka suka ce almushrikuna a nan ana nufin mushrikai tsantsa, wanda ba Ahlul kitabi ba, wanda wato dukkan wani kafirin da ba ba yahude ba, ba kirista ba, su ake nufi aka ce da su najasun, wato najasa ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, dukkan wani wanda ya kafirce ma Allah ya bijire masa, dukkan wanda bai yarda da kaɗaitakar Allah ba, dukkan wanda bai yarda da cancantar manzan Allah ba a matsayin manzo, to yana cikin almushrikun, hatta yahudu din, hatta nasara din, wato da hum bi qatala qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikuna. Ma'ana yushrikuna, bayan an ce al-yahud, bayan an ce an-nasara, sai aka ce subhanahu amma yushrikuna. Sarki ya tabbatar masa gabarin abin da suke hada shi da shi. Ma'ana kenan su ma bil mafhumil am, a ma'ana mai faɗi, su ma sun shiga cikin mai al-mushrikun. Amma a tsukakkiyar ma'ana sai a ce musu ahli kitab, waɗancan ko mushrikai daban. Amma in an ɗauki ma'anar da faɗinta, dukkan wanda ya kafircewa Allah wato ainihin ya shiga cikin al-mushrikun. Ina fata an fahimta. Kowane irin nau'i na kafirci yayi ya shiga cikin wato ainihin al-mushrikun. Hatta wanda ya ce babu Allah ma gaba ɗaya, shi ma kansa ya shiga cikin al-mushrikun. Domin ga wancan mutane guda biyu da aka buga misalin su, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Yace gonan nan tana nan dindindin, ba za ta gushe ba, kiyama ma ba za ta tsaya ba. Kaga wannan kafirci ne gaba ɗaya. Shi bai ɗauko wani gunki bai ajiye, bai ma yarda da Allah ba, ballantana ya sa masa kishiya. Ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima, haka ya faɗa. Amma ƙarshe da ya tashi nadama ya ce ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. A ƙarshe ya ce ya kai tona ina ba ban haɗa Allah da wani ba, tare da cewa abin da yi din a zahiri ba mu ga inda ya haɗa Allah da wani ba, amma dai dan a nuna lafazin al-mushrik ya shafi duk wanda ya kafircewa Allah. Ina fatan mun fahimci faɗin ma'anar kalmar. To tun da haka ne, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani mushrikai najasa ne. Malaman lugar larabci suka ce najas ya shafi namiji, ya shafi mace, ya shafi ɗaya, ya shafi biyu, ya shafi uku. Idan mutum ɗaya ne najas, idan ita kaɗai ce hiya najasun, idan masu biyu ne huma najasun, idan da yawa ne mazaje hum najasun, idan mata ne da yawa hunna najasun.
Lafazin najas ya shafi kowa da kowa. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar tasu. Lafazin almasjidal haram malamai na bashi fassara biyu. Waɗansu suna bashi fassarar masallacin Ka'aba, daidai kewayen masallacin shine almasjidul haram. Waɗansu ko malaman suna bashi wato fassara ta biyu, ita ce fassara mai faɗi, hurumin Makka. Wato kenan Makka kewayenta gaba ɗaya inda yake da iyakoki sanannu, wanda hatta Mina ta shiga ciki, ina fata an fahimta, hatta Muzdalifa duk tana cikin haram, duk ta shiga ciki, har sai ka je kusa da Arfa sannan ka fita daga cikin haramin Makka. Duk wannan haramin shine ake kira al-masjidil haram. Da haka idan an ce fala yaqrabul masjidil harama, zai iya ɗaukar ma'anar kada su kusanci masallacin Ka'aba. Ashe ya halatta su shiga cikin Makka, amma bai halatta su je masallacin Ka'aba in ka ɗauki wannan ma'anar. Amma idan muka ɗauki wancan ma'anar mai faɗi, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, abin nufi hatta Makka bai halatta su shiga ba, ba ma sai masallacin ba, kewayen Makka din ma bai halatta su je ba. Da Makka da Mina da Muzdalifa duk bai halatta ba wanda ba musulmi ba a ce ya je wajen. Shine fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, bayan wannan shekarar tasu. To suka ce wacce ce ake nufi da haza, wannan shekarar? Waɗansu malaman tafsirin suka ce al'amu tasi ba'da al-hijra, wato shekara ta tara bayan hijira kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi ba'da amihim haza wato ainihin al'amul ashir ba'da al-hijra. Amma dai zance mafi inganci, ba'da amihim haza shekara ta tara kenan bayan hijira ita ake nufi. Abin nufi dai daga wannan shekara ta tara ba wani wanda ba musulmi ba ba shiga Makka, babu shi ba hurumin Makka ta kowace irin hanya. Waɗansu malaman suka ce sai fa in an kamo shi ne a matsayin bawa, to wannan idan ubangidansa ya shiga da shi cikin hurumin Makka dan yayi masa aiki babu laifi. Waɗansu malaman suka ce ko da a wannan halin bai halatta ba, matuƙar ba musulmi ba ne, Makka wuri ne inda ya fi ko ina tsarki, don haka bai kamata ba wanda Allah ya ambace shi da suna najasa ya shiga wajen tun daga wannan shekarar. Shine fala yaqrabul masjid al harama ba'da amihim hadha, wato kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar tasu. To har yanzu akwai ragowar abu guda biyu masu muhimmanci a nan gurin. Abu na farko, da aka ce musu najasa, wace irin najasa ake nufi? Domin akwai annajasatul hissiya, akwai kuma annajasatul ma'anawiyya. Idan muka ɗauka kafiri najasa ce ta ganin ido, ma'ana daidai da bawali, daidai da wani datti da mutum zai gani ya taɓa, ta yadda in ka taɓa sai ka wanke hannunka. In muka ɗauka haka ake nufi, kenan ba shi halatta yin musafaha da kafiri, in ko kai musafaha da shi sai ka wanke hannunka. Akwai malamai cikin malamai da suka faɗi wannan, amma waɗansu malaman suka ce a abin da ake nufi ita ce annajasa al-ma'anawiyya, najasa ta ma'ana ba najasa hissiya ba. Najasa hissiya daban, najasa ma'anawiyya daban. A bisa ga wannan zance na biyu, wanda shi ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai, taɓa jikin wanda ba musulmi ba baya nuna sai ka wanke hannunka, sai fa in yana cikin waɗanda dama sun shahara da cin mushi da taɓa najasa da mu'amala da ita, to a wannan lokaci za ka wanke hannunka ko ka wanke jikinka, saboda shi la ya tawarra'u minan najasat, baya ƙoƙarin tsare kansa daga najasa, yana yawan taɓa taɓan najasa, yana yawan cin mushi, yana yawan cin alade. To kaga nan in kun yi hannu da shi ya kamata ka wanke hannunka. In ma za ka iya sa sabulu duk babu laifi, in ma za ka sa da Dettol duk babu laifi a wannan lokaci, saboda abin da yake yawan tattabawa da hannunsa shi yasa, ba wai dan kawai gangan jikinsa ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan abu na farko kenan. Sannan malamai sun yi saɓani game da wannan aya, fala yaqrabul masjidal harama, shin ya shafi kowane masallaci ne ake nufin waɗanda ba musulmi ba ba za su kusance shi ba, ko kuma sai masallacin Makka haɗe da garin Makka? Waɗansu suka ce kowane masallaci, waɗansu suka ce a masallacin Makka ne, amma masallacin garin da ba Makka ba idan wanda ba musulmi bai shiga babu laifi, wannan idan wani dalili ya sa ya shiga. Hujjar masu wannan zance suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa su farauto masa Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin kafirai, wanda lokacin da manzan Allah ya tura da 'yan aike wajen shi yana kiran shi zuwa ga musulunci, a ka'idar su koda ta da ta jahiliya ba a kashe ɗan aike, ba a kashe ambasada, ba a kashe jakada, amma sai suka kama shi, suka kama 'yan aiken manzan Allah suka karkashe. Manzan Allah sai ya bayar da umarni ga sahabbansa, ya ce duk inda aka ga Sumama ibn Usal hayyan aw mayyitan a kawo masa shi.
Sahabbai ku tunda manzo Allah ya umarni sai an zo da shi kowaye shi. Saboda haka ya je ya taho akan hanyarsa daga garin su zashi Makka dan ya je yi ziyara irin wanda mutanen jahiliya suke a ɗakin Ka'aba, sai sahabbai suka ci karo da shi, suka fatattaki sojojinsa, suka kama shi, suka zo da shi a gaban manzan Allah da ransa. Da aka kawo shi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kai shi cikin masallaci ku daure shi fi ihda sawaril masjid, a ɗaya daga cikin filas ginshiki cikin ginshikan masallaci, a kama shi a daure shi. To ai kaga a lokacin kafiri ne. Aka shigar da shi aka daure shi a cikin masallacin Annabi, kwanansa uku a wannan wurin a daure ko wani abu makamancin haka. Manzan Allah ya sa aka riƙa daho masa abinci daga gidansa ana kawo mashi. Idan ya zo ya same shi ya ce Sumama, ba kai ne ka kashe yan aike na bai? Ce ni ne. Ya ce to me kake tsammanin zan maka, kana da ta cewa? Ce ni ko ina da ta cewa ne manzan Allah, in dai har ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanci kisa, tun da ni ma na kashe maka mutane. In ko ka yafe mun, yo ai dama mutane sun san kai mai yafewa ne, ba bakon abu kai ba, ka saba da kyauta, ka saba da afuwa. Manzan Allah ya yi murmushi ya ƙyale shi. Washe gari ma aka kawo masa abinci ya ci, manzan Allah ya sake masa wannan tambayar, shi kuma ya sake mai da wannan ansa. Har sai da aka yi kwana uku a haka, manzan Allah ya ce Sumama, ya kalli sahabbai ya ce ku kunce Sumama, ya tafiyarsa. Yayi mamakin yadda manzan Allah ya sami iko a kansa, yaya bai kashe shi ba, kuma bayan shi yayi kisa, me yasa bai kashe shi ba? Afuwun anil jani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka sake shi har bayan ya tafi sai ya sake tunani, sai ya dawo gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anta rasulullah, na shaida lalle ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, lalle kai manzon Allah ne. Ya musulunta saboda kyakkyawar mu'amala da manzon Allah ya masa. Wannan ke nuna da yawa daga cikin mutane sukan musulunta a sakamakon kyakkyawar mu'amala, waɗansu kuma sai an gwabza yaƙi an yi jihadi, maza sun daku da maza sannan su shigo, waɗansu kuma sai an ba su kyauta. Da yawa daga cikin masu aikin saɓo, wani inda zai sha giya so 100 kai masa bulala so 100 kai ta yi ba zai taɓa tuba ba, amma sai kai masa wata kyakkyawar mu'amala sai ya tuba. Ga abin da ya faru dangane da ɗaya daga cikin sojojin musulmai da aka je harbul qadisiyya, gazwatul qadisiyya ko harbul qadisiyya da shi, yaƙin da aka yi na buɗe daular fasha. Mutum ne wanda yake mai yawan shan giya, idan ya sha giya a kama shi a yi masa bulala. Sahabbai sun tafi da shi a filin yaƙi kuma ya sake shan giya. Za a yi masa haddi, suka tuna hadisin manzon Allah cewa ka ba a yin haddi idan an je garin kafirai sai an koma gida, dan kar wanda za a yi wa haddin yayi fushi yayi ridda. Amma idan aka ƙyale aka dawo gida, kaga sai a casa shi da kyau a gida ne, in yayi fushi ma ina za shi. Amma a can kila yayi fushi kuma ya sami mafakar siyasa, ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce kar a yanke haddi a nan, sai suka ƙyale shi, aka kama shi aka daure. Ana ta gwabza yaki shi kuma yana daure. Sai zo sami matar kwamandan yaƙin, ya ce ki kunce ni in shiga yaƙin nan, ina jin takaici gashi maza na dukan maza ni ina daure. Sai ka ce wata dabba, sai ka ce wani abin nan, ki kunce ni, ba dai haddi ba ne za a yi mun, in har an kashe ni a wajen yaƙin kun huta da ni, ku bulala za ku yi min sakamakon shan giya, kuma an kashe ni ba kun huta ba. Idan ko har an ci nasara ban mutu ba, to na miki alƙawalin zan zo in mayar da kaina bari in daure kaina da kaina. Ta ce alƙawali na da kanki? Na ce alƙawali. Sai ta kunce shi. Sai ya kama dokin da kwamandan yaƙin ke amfani da shi sai ya hau, ya shiga cikin maza ana ta gwabza yaƙi. Kwamandan yaƙin baya da lafiya, yana leƙen shi daga sama, an masa wata rumfa yana kwance a kai. Yake cewa alkarru karru Abi Mihjan, kai farmakin irin kai farmaki ne na Abi Mihjan, tumbe da dokin yake irin doki na ne, amma kuma Abi Mihjan yana ɗore. Duk inda ya malam nan gurin sai ga maza suna faɗuwa, saboda jarumi ne sosai. Kaga dan marisa ne fa, dan giya ne, amma kuma jarumi ne a wajen fama. Da aka ci nasara a wajen nan yaƙi, ya dawo da kansa ya mayar da kanshi mari ya ɗaure kansa. Shugaban yaƙi ya ce na ga wani abin mamaki a wurin yaƙi, wani mutum mai kama da wani. Ya ce ai ni ne, ga shi kaji kaji yadda muka yi tsakanina da iyalinka, ita ta kwance da jira dawo. Ya ce to ko tun da har ka yi wannan ublita bala'an hasanan, an jarrabe ka kyakkyawar jarrabawa, to wannan aikin da kai na ragargaza duniyar kafircin lokacinka ya sa a yafe maka haddin shan giya, an yafe maka. Ya ce ni ko tun da an daina neman haddi daga ni kuma na daina sha. Dama ina sha ne dan na san idan na sha za a yi mun bulala, da an yi bulala an wanke, na san ta tazzike sai kuma in sake sha. Amma tun da an ce daga yau an daina bulala, ni kuma na daina sha daga yau.
Na da'awar musulunci tana buƙatar mutum ya yi karatu ya fahimci irin waɗannan ababen. Da'awa ta musulunci tana buƙatar karanta sira, tana buƙatar karanta tarihi, tana buƙatar fiqhud da'awa. Mutum yayi karatu wadatacce, in yi so sai ya faɗi duk abin da yake son ya faɗa, yana da hujja da zai faɗa. Amma ba mutum yayi magana bisa ga jahilci ba. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, ka san abu ɗaya ka jahilci ɗari, amma ka ɗauki ɗayan nan kana biri ɗiɗi da shi a cikin jama'a, ana maka dariya kai baka gane ba. Kowa yana ganin tsirara kake, amma kai ne kaɗai kake ganin kana cikin tufafi. Suka ce dama haka lamarin yake. Biri duk lokacin da yake ƙara sama, dubarsa na ƙara bayyana, amma shi gani yake ɗaukaka yake samu. Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan. Idan har kun ji tsoron talauci, idan kun ji tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, da sannu Ubangiji ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa idan ya so. Wannan gaba ita ce take da alaka da mabudin zancen mu, maganar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ce lamma nafallahu al-mushrikina anil masjidil haram, yayin da Ubangiji ta'ala ya kore mushrikai daga masallaci mai alfarma, alqa shaytanu fi qulubil mu'minina al-huzna, sai shaydan ya jefa bakin ciki da damuwa a cikin zukatan mummunai. Qala, ya ce min aina ta'kuluna, ta yaya za ku yi ku samu cin abinci? Yanzu an hana kafirai su zo garin ku, kuma sai sun zo ne kuke saye da sayarwa, hajar ku ta wajen ku su saya, tasu ku saya, ku karu ku ci riba. To yanzu kuma an ce daga yau kasu ƙara zuwa maka, ya za ku samu? Ai tattalin arzikin ku zai kare. Kullum zaka bi Allah sai jahilai su ce ai zaka talauci. Da haka sai dan ya jefa wannan tunani a cikin zukatan waɗansu daga cikin mummunai. Ta yaya za ku ci abinci? Ta yaya za ku tayar da ko maɗa tattalin arzikinku? Wa qad nufiyal mushrikuna, an riga an kori mushrikai sun zo zuwa garinku. Wan qata'at anhum al'ir, sannan kuma karauka na 'yan kasuwa, mahaya, dawakai ko kuma raƙuma da suke zuwa duk babu su. Wa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce da su wa in khiftum ailatan, in har kun ji tsoron talauci, wai dan kafirai sun daina zuwa garinku, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, da sannu Ubangiji zai wadatar da ku daga falalarsa insha'a, idan ya so. Malamai suka ce lafazin insha'a a nan gurin ba ana so a nuna musu cewa babu wadatar ba ne ba, amma ana son a nuna bayarwa da rashin bayarwa dukkan sa ya ta'allaku bi mashi'atillahi ta'ala, yana ta'alluki ne da abin da Allah ya so, abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, da sannu Ubangiji ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa insha'a, in ya ga dama. Sai Ubangiji ta'ala ce inna Allaha alimun Hakim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala alimun, wato masani ne, sannan kuma hakimun, mai hikima ne. Allah Maɗaukakin sarki iliminsa ya kai ko ina, hikimarsa kuma ta kai ko ina, babu abin da ya jahilta subhanahu wa ta'ala. Karkashin wannan gaba, Imamul Qurtubi ke cewa wannan dalili ne bisa ga cewa ashe zukata na iya ratayuwa da sababi na arziki, domin mummunai zukatansu sun rataye da sababin arzikinsu. Sababin arzikinsu shine cakuɗo su dawa waɗanda ba musulmi ba da suke zuwa garinsu, su kawo haja ta kasuwanci, su saya daga wajensu, su kuma su sayar musu tasu su kai garinsu. Ashe zukata na iya ratayuwa da asbab waɗanda Ubangiji ta'ala ya mayar dan su zanto su ne sababi na samun arzikin ɗan adam. Sai ka yi noma za ka samu abin da za ka ci, wannan sababi ne. Sannan kuma sai ka yi kasuwanci za ka samu kuɗi, sai ka yi aiki za ka samu abin da za ka samu rufin asiri. Ba yanda za a yi ka zauna haka kawai, babu noma, babu aiki, babu kasuwanci, babu wata sana'a, sannan ka ɗauka kuma Allah zai baka arziki. Domin arzikin Allah bai saukar da shi haka ba sai da ya sa masa sababi. To an kai riko da sababin sai ka samu arzikin, in ka watsar da sababin sai ka rasa arzikin. A can sahabbai suna kallon sababin su ne na samun arziki a wannan lokaci shine mai waɗannan mutane da suke zuwa, wanda yanzu an ce fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Sai Ubangiji ke nuna musu in ya hana ku wannan sababin, shi Allah zai sake arzuta ku da wani sababin. Allah baya rushe sababin, amma yana nuna musu za a canja musu wani sababin da wani. Tunda aka rushe wancan, to kuma za a baku wani sababin. To abin da yasa na kawo wannan ko kuma na ɗauko wannan magana ta Qurtubi, saboda wata magana da yayi, sai ya ce lakin na shuyukh sufiya, sai dai malaman sufanci, qalu, su sun ce inna ma yaghdu wa yaruhu fi ta'at, kawai abin da ake so dan adam yayi Da safe da'a, da yamma da'a, da safe ibada, da yamma ibada, dare da rana ibada. Ba noma, babu kasuwanci, babu karatu, babu sana'a, kawai ya dawwama cikin ayyukan da'a. Fa huwa sababu alladhi yajlibu rizqa. Suka ce ibada tsantsa, sallah, qiyamul layli, azumi, karatun qur'ani, zikiri, hailala, banda noma, banda saka, banda rini, banda kowace sana'a, wannan ibadar tsantsa ita ce take jawo arziki. Qalu wa dalilu alaihi amrani, suka ce dalili akan haka al'amari guda biyu ne. Abu na farko qauluhu ta'ala, manzan Allah ya ce da manzan Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Suka samu wannan gaba a cikin aya. Allah ya ce da manzan Allah umarci iyalinka da yin sallah, ka yi haƙuri wajen yin sallah ɗin, ba ma neman ka wani arziki, mu ne za mu arzuta ka. Suka ce a nan gurin an ce annabi ya ta sallah, kar ya noma, kar ya komai, Allah ya arzuta shi bayan ya yi sallah. Hujjar su ta farko kenan. Hujja ta biyu suka ce Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Dukkan wani aiki kyakkyawa ya zuwa ga Allah yake hawa, dukkan wata kalma da daɗa kai tana hawa ne sama zuwa ga Allah, wanda wannan ke nuna Allah yana sama. Sannan wal amalu salihu yarfa'u, aiki nagari Ubangiji ke ɗaukakuwarsa. Sai suka ce falaysa yunzalu rizqu min mahallihi wa huwa sama illa ma yas'adu wa huwa dhikru, ko falaysa yunzilu rizqa min mahallihi wa huwa sama illa ma yas'adu wa huwa dhikru at-tayyib wal amalu salih wa laysa bis-sa'i fil ardi. Suka ce babu abin da ke sauko arziki daga mahallinsa wanda shine sama, sai abin da dama yake hawa sama din shine aiki na gari. Idan kai aiki na gari, shi aikin sai sauko maka da arzikin. Ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kaga fassarar sufanci kenan. To Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wannan magana sai ya ce wa sahihu, abin da yake sahihin zance, ma ahkamatu sunnatu inda fuqaha az-zahir, abin da sunna ta tabbatar a wajen malaman fiqihun zahiri. Idan ya ce malaman fiqihun zahiri yana nufin malaman fiqihun shari'a, ba malaman baɗini ba. Malaman baɗini su ne malaman sufaye wanda suke cewa shari'a tana da zahiri tana da baɗini. Kuma shi az-zahir suka ce lil awam, ya shafi gama garin mutane kamar annabawa da mabiyan annabawa, wasu ne gama gari jifa. Amma al-batin ya shafi al-khawas, keɓantattun mutane. Da haka idan suka yi wani abu da suka saba Allah, ɗayansu yayi barasa, ɗayansu yayi ƙwace, ɗayansu yayi sata, sai ce a ganin idanka ne kake ganin yayi sata, a ilimin shari'a, a ilimin zahiri ne kake ganin yayi sata, amma a ilimin baɗini da'a da biyayya yayi. Qurtubi sai yake musu raddi, wai dan ku ɗauka cewa kar ku ɗauka sufanci shine zikirin da kuke gani ana yi. Akwai ababai a ɓoye, wato guba ce aka sa a cikin nakiya aka fito da ita, mai kwaɗayi sai ya ɗauka ya ci bai sani ba. Ina fatan kun fahimta. Eh, sai mai kwaɗayi ya ci ba tare da ya sani ba. Yace to a hakikanin gaskiya sahihin zance shine abin da sunnar annabi ta tabbatar inda fuqaha zahir, a wurin malaman zahiri. Malaman zahiri su ne malaman shari'a, ba malaman baɗini ba, ba malaman sufaye ba. Sai ce wa huwa al-amalu bil asbab ad-dunyawiyya, shine yin riko da sababi na duniya, min al-harthi, noma, wa tijara, da kasuwanci, fil aswaqi, a kasuwanni, wal imarati lil amwali, da haɓaka dukiya, mutum yayi investing din dukiyarsa shine imara, wa gharthi thimari, da dasa itace, da dasa bishiyoyi. Wa qad kanat as-sahabatu taf'alu zalika, sahabbai duk suna yin irin waɗannan ayyukan. Wan nabiyyu baina azhurihim, annabi na tsakaninsu. Qala Abul Hasan ibn Battal, ya kawo magana mai tsawo, sannan ya kawo maganganu waɗanda yake yin raddi ga malaman sufaye waɗanda suka rushe al-akhdhu bil asbab, wato waɗansu daga cikin su gulatu sufiya kenan. Na faɗi wannan dan fara yin raddi ga su, wato kaga dai wannan maganan Qurtubi ce. Imam al-Qurtubi kuma yau da barin sa duniya shekara nawa, kusan yana cikin karni na biyar, karni na biyar zuwa na shida. Idan mutum ya bar duniya karni na biyar zuwa na shida zuwa yanzu, ma'ana kusan shekara 900 da wani abu, kusan dubu ko 900 da wani abu da barin duniya. Amma ga shi ke raddi ga sufaye, dan kusan sufanci ya daɗe, ko malamai sun daɗe suna wa sufanci raddi. Ba marigayi Malam Abubakar Gumi ne ya fara yi wa sufanci raddi ba, su Qurtubi suka fara. Idan har Malam Abubakar Gumi ya yi laifi dan ya karanta Qurtubi, ko Ja'far ya yi laifi dan ya karanta Qurtubi, to mu kan ba mu ne muka kashe zoman ba, rataya kawai aka ba mu. Idan ka tashi kar ka zagi marigayi Abubakar Gumi, kar ka zagi Ja'far, sai ka zagi Imamul Qurtubi, dan shine ya fara yin raddi ga sufaye da suka lalata addini, suka kawo ƙarairai cikin addini. Gashi a cikin littafin sa ne da tafsirin sa Yace wala hujjata lahum fi ahli suffa, ba su da wata hujja cewa wai su daidai suke da ahli suffa da suke cewa wai su ahli suffa ne. Sahabban nan da suka taho daga gari gari suka taru a masallacin Annabi, ba sa komai suna jiran hayya ilal jihad, ina ranar jihadi su fita jihadi. Yace su sufaye ba irin su ba ne ba, ƙarya ne. Fa innahum kanu fuqara, ahli suffa talakawa ne, yaquduna fil masjid, suna zaune a masallacin Annabi, ma yahrisuna wala yattajirun, ba sa noma ba sa kasuwanci, laysa lahum kasbun wala mal, ba su da jari ba su da dukiya, wa inna ma hum adyaful islam, sai dai annabi ya karɓe su ne a matsayin baƙin musulunci da suka zo daga gari gari, kuma duk kowa yana jiran yaushe za a fita jihadi dan a fita, kamar sojoji ne a barikin soja, bayan da za a ce kuma su za su tafi Monday market su yi kasuwanci, dole sai dai ka ware musu albashi da yadda za ka ciyar da su. Bayan da za ka ce shine sojan kuma shine dan kasuwar, shine mai karatun bokon, shine malamin jami'ar, shine malamin addini, shine kaza. In dai har ka katangance shi ka ce zai yaƙi, to kuma dole ka nemo masa hanyar da zai ci abinci, ka bashi albashi wadatacce, ka bashi kayan aiki, dai idan jihadi ya zo ka ga aikinsa. Abinda Qurtubi ya faɗa kenan, ya ce adyaful Islami inda dhiqil buldani, baƙi ne na musulunci lokacin da kunci ya kunci, an tarwatsa su daga garurukansu. Wa ma'a zalika, tare da haka fa suna zaune a hakan, fa innahum kanu yahtatibuna bin nahar, da rana sukan fita siyo itace su kawo cikin garin Madina. Wa yasuquna al-ma'a ila bait rasulillah, sukan ɗauki ruwa su kai gidajen annabi dan a samu ruwan sha a gidajen annabi, a wurin matayen annabi da kuyangin annabi da sauran bayi da mabukata da suke tare da annabi, duk suna yin wannan aikin. Kaga ba ci ma zaune ba ne ba, ba a san a ga mutum kawai yana zaune kwanta libis, ba a san haka. Yace wa yaqra'una alqur'ana bil layl, da daddare kuma ga karatun alqur'ani, wa yusalluna, ga qiyamul layli. Wa hakaza wasafahum al-Bukhari wa ghayruhu, haka Imam al-Bukhari ya siffanta su. Fa kanu yatasabbabuna, sun kasance suna yin riko da sababi, ba yanda za a su jefar da sababi. Wannan kaɗan kenan, sauran sai mun je gaba. Aya ta gaba sai Allah ce mai
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Ubangiji ce qatilul ladzina la yu'minuna billah, ko yaƙi waɗannan da ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, kuma ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, su ba sa itikadin haramcinsa. Allah ya haramta riba, suna cin riba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta rashawa, suna cin rashawa. Ubangiji ta'ala ya haramta cin naman alade, suna ci. La yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini addinin gaskiya. Lafazin dinal haqqi a nan gurin malamai na masa fassara biyu. Waɗansu suka ce min babu idafati sifa ila al-mawsuf, wato kenan wala yaduna min babu idafati al-mawsuf ila sifa, wala yaduna dinal haqqi, ba sa yin addini addinin gaskiya, ana nufin addinul haqq, wato addini wanda ya siffanta da alhaq, gaskiya kenan. Amma sai aka cire shi a madadin ya zama annatu wal man'ut, ya zama al-mudaf wal mudaf ilayhi. Waɗansu malaman suka ce dinal haqqi addinin Allah, domin alhaqqu din suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. An gane ko? Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Aya ɗaya duk ta hada maka cewa addinin ana siffanta shi da al-haqqu, kuma Allah subhanahu wataala kuma al-haqqu ne. Yuwaffihim Allahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Da haka in ka fasara dinal haqqi addinin gaske, ko ka ce addinin Allah, duk yayi. Wala yadinu da dinal haqqi min alladhina utul kitab, cikin waɗanda aka bai ma littafi, ku yaƙe su hatta yu'tul jizya, har sai sun bayar da jizya an yadin. Lafazin an yadin malamai sun yi fasa fassara daban-daban. Waɗansu suka ce an yadin kuɗi hannu ba bashi ba, da lokaci yayi a ce su kawo, ba maganan bashi ba maganan sassauci. Wahum sagiruna, suna kaskantattu. Waɗansu malamai suka ce an yadin su kawo da kansu ba saƙo ba. Wahum sagiruna, suna kaskantattu. Wato ainihin ko dai ka fassara shi da kuɗi hannu ba bashi ba, ko ka fassara shi da cewa su kawo da kansu ba yau su yi aike ba. Malamai suka ce da wannan aya ne muka fahimci cewa Ubangiji ta'ala ya shar'anta jizya, kuma jizya bisa ga zance mafi inganci ana karɓar ta ne daga Ahlul kitabi kadai, banda ragowar kafirai. Waɗansu suka ce a'a, Ahlul kitabi da majusawa, tunda hadisi ya nuna a iya karɓarta daga wajen majus, su ne masu bautar wuta. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ana karɓarta daga wajen dukkanin kafirai, duk wanda yake ba musulmi ba, in dai an ci garinsu da yaƙi kuma za a ƙyale su kan addinin su, to za su rinka ba da jizya, wani abu mai kama da haraji duk shekara. To amma dai zance mafi inganci ta takaita ne akan ahlul kitab da ko majus. Sannan ita jizya hukunce hukuncen tana da faɗi, tana buƙatar a koma wa littattafan fikihu. Ba a iyakance me za a karɓa, waɗansu ce dinari 4 a shekara, waɗansu ce dinari 3, waɗansu ce dinari 1, waɗansu ce dirhami 12. Dukkan waɗannan ijtihadat ne. Al'amari yana koma zuwa ga ijtihadin shugaba, khalifa na musulmi, amirul mu'minin ne zai iyakance. Sannan ba zai iyakance musu bai ɗaya, zai kalli masu ƙaramin ƙarfi ya ce dinari ɗaya ɗaya, waɗanda suke tsaka-tsakiya dinari biyu biyu, mawadata dinari uku uku ko huɗu huɗu ko biyar biyar, gwargwadon samun mutum. Sannan jizya ana karɓar ta ne kaɗai a wurin waɗanda sun kai ƙarfin da sa iya yaƙar ku. Kenan ba a karɓa daga wajen yara, yara ƴaƴan kafirai waɗanda ba su balaga ba, ba a karɓa kuma a wajen mata, sai waɗanda an san cewa mayaƙansu ne, an ci su da yaƙi, dan a nuna ƙasƙanci a gare su za a karɓa a hannunsu. Kuma da zaran sun musulunta kuma an daina karɓa kenan. Ubangiji ya ce me?
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو، سبحانه عما يشركون.
Ubangiji ce wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, Yahudawa suka ce wai Uzair dan Allah ne. Wa qalat an nasara al masih ibn Allah, Kirista su kuma suka ce wai Annabi Isa dan Allah ne. Ubangiji ko ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan zancen su kenan da bakunan su. Lafazin bi afwahihim taukidi ne, domin da an ce qauluhum kowa ya san la yatimmul qawlu illa bil fami, bayan da za a yi magana sai da me? Sai da baki, amma sai aka ce kuma bi afwahihim, kamar yadda Allah ya ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kowa sai idan an ce an yi rubutu, da me aka yi rubutu? Da hannu ko da kafa? Da hannu, amma Allah ya ce bi aydihim dan taukidi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi. Kowa sai idan an ce tsuntsu ya tashi, da me ya tashi? Da kafa ko da fuffuke? Da fuffuke, amma sai Allah ya ce bi janahihi dan taukidi. Zalika qauluhum bi afwahihim. Waɗansu malamai suka ce ahlul ma'ani kenan, wanda ke lura da boyayyun ma'anoni cikin Alqur'ani, suka ce idan ka ji an ce maganar sa kenan da bakinsa, to wannan maganar ƙarya ce. Galibi Allah ya yi amfani da wannan uslubin a cikin Alqur'ani. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, zalika qauluhum bi afwahihim. An gane ko? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. Idan an ce maganar sa kenan da baka, ma'ana da baki kawai ya faɗa, amma ba ta da reality a ƙasa, ba ta da waqi'i, laysa laha waqi'un yusaddiquha fi alamil waqi', ba ta da abin da yake gaskata ta a ganin ido da tabawar hannu. Magana ce ta baka, ƙarya ce, ta zo mu ji ta. Zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna yin kamanceceniya da maganar waɗanda suka kafirta a da. Me ake nufi da waɗanda suka kafirta a da? Aka ce cikin iyayensu da kakanninsu da suka shuɗe baya a tarihi sun bi sunnar su ne. Shine wato ainihin yudahi'una, a wata qira'a yudahuna, almudaha shine almushabaha, kamanceceniya. Yudahuna ko yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah, Ubangiji ta'ala ya halakar da su. Waɗansu suka ce duk inda aka ce qatalahu Allah ko qutila, kamar qutila al-kharrasun, fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar, suka ce wannan na nufin wato ainihin tsinewa.
Qutila ashabul ukhdud, an tsinewa ashabul ukhdud. Qutila al-kharrasun, an tsinewa makaryata. Suka ce amma waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin alqatlu ka da ta da la, sinadarin wannan abin da yake nunawa kashewa, rasa mutum, halakar da shi. Da haka mu bayar da ma'anar kashewa, rasa mutum, halakar da shi, ya fi mu ba da ma'anar la'anta wanda tana da masdarinta ko tana da tushenta, shine lamun da ainun da nun. Bayan da za ka ce qatala daidai ke da la'ana, la'ana daban, qatala daban. Da haka alqatlu yadullu alal halak, wato rasar da abu, a neme shi a rasa, shine ma'anar qatalahumullah, Allah ya rasar da su, Allah batar da su. Anna yufakun, ta yaya suka yadda ake musu ƙarya? Amma ayar gaba, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam, da abin da take buƙata na bayani filla filla ba zai iso mu iya yi ba a yau, sai dai idan Allah ya kai mu yammacin gobe sai mu haɗa duka biyun da abin da ya biyo bayan su. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.